Yadda za ku yi claiming na Avacoin ɗinku. Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda aka sani, a yau 20 ko in ce 30 ga watan 7, Avacoin za su yi listing na coin ɗinsu, kuma suka ba da damar a yi claiming, daga nan kuma a kai shi kasuwa a sayar da shi. To a cikin wannan bidiyo za mu nuna muku yadda za ku yi claiming ɗinsa daga Avacoin ɗinku zuwa cikin Ton wallet ɗinku. Saboda haka yanzu za mu shiga cikin bidiyon domin ku ga yadda za ku yi. Da farko, idan ba ka yi subscribe ba, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, kuma ka yi like na bidiyon nan, kuma ka yi sharing domin wasu masu amfana. Yanzu da farko, domin fara yin claiming, kana buƙatar akwai wato gas fee. Dole sai da gas fee za ka samu damar da za ka yi claiming. Shi kuma gas fee ana samun sa ne ta wajen 'yan bumburutu, ko kuma ka je ka siye shi ka turo shi zuwa cikin Ton ɗinka. Amma kafin nan, ko da ba gas fee ɗin, za ka iya shiga domin ka ga yadda za ka yi claiming ɗin. Da farko za ka fara shiga cikin Avacoin ɗinka kamar yadda kake gani, sannan sai ka danna play, wato nan wurin. Bayan ka danna, za ka ga ya kawo ka nan wurin. To sai ka danna wannan alamar. Bayan ka danna wannan alamar, za ka ga idan kai ƙasa, wannan wurin yana ɗan wanawa, yana wanawa. To da zarar ya gama wannan wanawar, to zai kai ka direct wani waje wanda Avacoin claim bot, wato bot ɗin da zai kai ka wanda direct za ka je ka yi claiming ɗinsa. So sai ka danna, zai kai ka can kamar dai haka. To nan shine wurin da zai kai ka, wanda daga cikin Avacoin ɗin naka sai redirect ɗinka ya kawo ka nan wurin. Ya kawo ka wato wannan wurin kenan kamar yadda kuke gani. Nan take zai kawo ka wato wajen da aka yi claiming, Ton claiming kenan. Idan kuma ka shiga ta can, bari muyi baya, misali ka shigo ta nan wurin haka, sai ka zo ka ga bai kawo ka nan ɗin ba, wato nan wurin, to kar ka damu. A ƙasan bidiyon nan description akwai link, zan ajiye link na wannan wurin, wanda shi kuma link ɗin kamar yadda kuke gani shine link ɗin wannan. To zan ajiye shi, wanda da zarar kun danna shi kamar haka, to zai yi redirect ya kai ku nan inda dai kuka gani, wato nan ɗin nan, inda zai ba ku dama ku yi wato ku yi connecting da wallet ɗinku da shi wannan claiming, wato Ton table ɗin nan, inda zai baka dama ka yi claiming na, ko in ce ka yi connecting wallet ɗinka, wanda a nan wurin za ka yi claiming ɗin. Saboda haka hanyoyin biyu ne: ko dai ka yi amfani da wannan link ɗin wanda in sa yanzu a ƙasan bidiyon nan description, ko kuma ka yi amfani da shi nan ɗin ya kawo ka. To ta nan ɗin ya fi saurin, ya fi wahalar shiga, don haka sai ka yi amfani da link ɗin. Idan ka danna zai kawo ka nan, kawai sai ka danna connect wallet. Bayan ka danna connect wallet, to daga nan zai kai ka wato ka sa wallet ɗinka, sai ka zaɓi wallet da ka yi connecting na wato Avacoin da ita. Misali inda Tonkeeper ka yi, to sai ka zaɓi Tonkeeper, sai ka danna kanta kamar haka. To daga nan za ta yi redirect ta kawo ka cikin Tonkeeper, sai ka ɗan jira kaɗan na ɗan wani lokaci ta gama wannan, wato ta ɗan yi loading ɗin nan. Bayan ta yi loading sai ta buɗe maka ciki. So yanzu za ka ɗan jira, daga nan za ka ga ta ɗan fara wannan, gashi nan za ta yi connecting da shi wannan wajen kenan, wato wajen da za a yi claiming ɗin. Da haka yanzu sai ka danna inda aka rubuta connect, gashi, sai ka danna shi. Bayan ka danna za ta kawo ka sa password na wallet ɗinka, sai ka sa password ɗinka. Bayan ka sa, to daga nan za ta sa ma done a nan. Daga nan idan ka ɗan tsaya kaɗan, bayan ta ɗan gama, za ta yi redirect ta mayar da kai can shafin inda a nan ne za ka yi connecting na, ok, a nan ne za ka yi claiming ɗin. Da haka idan nan bai redirect naka ba, za ka iya refresh kamar haka. Idan ka ɗan yi refresh kamar haka, to sai ta kai ka can ɗin. Wanda sannan in ta kai ka can, za ta sake dawo da kai nan wanda ana buƙatar gas fee a nan wurin kenan. Da haka yanzu sai ka za mu iya komawa cikin shi nan ɗin domin mu jira mu ga in ta gama wannan continue to Tonkeeper ɗin, ta ɗan gama wannan connecting ɗin. To daga nan sai ta ba mu damar da za mu yi claiming na coin ɗin namu, ta kai mu page ɗin da za mu yi claim. Saboda haka za ka ɗan jira a nan ne. Idan daga nan idan bai yi redirect ɗinka daga cikin nan ba kenan, idan kai haka ka yi refresh bai yi redirect ɗinka ya mai da kai can ba, to sai ya koma can page ɗin kamar yadda ka gani. Sai ka dawo nan ɗin, sai ka jira ta gama wannan abin da take yi. Saboda haka sai mu jira kamar yadda kuke gani. Yawwa, to haka dai aka ci gaba da jira kamar yadda kuke gani. To kun ga ya sa connection decline. To kar ka damu, kawai ka sake danna retry kamar haka. Za ta sake dawo da kai nan wurin. Sai ka danna connect wallet nan kenan, sai ka danna shi, sai ka sake sa security ka a karo na biyu. Daga nan sai ta ɗan yi wannan abin da ta yi, ta ɗan yi. Yawwa, yanzu gashi nan ta yi redirect, ta dawo da mu cikin wato cikin inda za mu yi claiming ɗinmu. Yawwa, gashi kamar yadda kuke gani. To ga adadin abin da za mu yi claiming, muna da guda 920. Da haka wannan shine adadin abin da suka ba mu mu yi claiming. Sannan na san wasu za su ga kamar ko ba shi da yawa ko wani abin. To account nan daban da kuma wanda na tara shi da yawa. So wannan na yi domin na nuna muku yadda za a yi. To kamar yadda kuka ga, bayan kun yi can Za ta redirect ta dawo da ku wajen da ku yi claim nan kenan. To kawai sai ku danna claim now. Amma ana buƙatar gas fee. Ana buƙatar gas fee wanda gas fee in ya kai kimanin guda 0.19. Da haka dole sai kana da gas fee a cikin wallet ɗinka. Sai ka samu masu harkar gas fee sai su turo ma shi a cikin wato Tonkeeper ɗinka ko wallet ɗinka da kake amfani da ita. Dole sai daga nan gas fee ɗin sannan ka samu damar da aka claim. Idan babu gas fee, claim ba zai yi ba. Da haka dole sai da wannan gas fee ɗin kamar yadda suka faɗa. To amma wani hanzari ba gudu ba. Dole ka tsaya ka lissafa ka gani ya yanayin abin da za ka samu. Kun ga dai a Avacoin nan an riga da an yi listing ɗinsa ya zo a 0.01, wanda sai kana da guda 1000 sannan za ka samu dala 1. To kuma gas fee da aka sa aƙalla kai na dala na 3,000, kuma dala 1 bai fi 1,500 da wani abun ba. Kun ga kenan idan yanzu misali kamar ni yanzu nan guda 900 ne, kun ga da 20, kun ga bai kai dala 1 ba kenan. Inda ace ya kai 1000, to shine ya kai dala 1 a yanda yake a price ɗinsa na yanzu. To kuma ta yaya zan zo in sa kuma 3,000 domin a bani 1000? To zan yi haka ne dai saboda don na nuna muku yanda ake yi. Amma kai idan ka ga abin da za ka sa ya fi abin da aka samu yawa, to kada ma ka yi. A 0.001 ya fito, wanda sai kana da guda 1000 sannan kake da dala 1. Sai kana da guda 2,000 kake da dala 2. Sai kana da guda 3,000 kake da dala 3. Guda 5,000 dala 5, haka dai yake ta tafiya. To amma price ɗin a 0.02 ya fito sai yake yin ƙasa. To zai iya ƙara hawa kuma zai iya ƙara sauƙa. Da haka za ka iya bari sai lokacin da ya ƙara hawa, tunda a gaba dole zai iya ƙara hawa idan ana ta amfani da shi. To daga nan kaga za ka iya sayar da kayanka. Da haka yanzu bayan ka zo nan kuma ka tanadi gas ɗinka a cikin exchanger ka ko a cikin wallet ɗinka, to yanzu sai ka danna nan wurin da aka rubuta claim, sai ka danna. To daga nan zai yi haka sign up, sai ya kawo ka nan cikin wato wallet ɗinka kamar yadda kake gani. Ya dawo da kai cikin wallet ɗinka, sai ka ɗan yi refresh domin ya baka damar da za ta koma can su ɗauki ton ɗinsu. Su ɗauki ton na gas fee ɗin kenan. Saboda haka muna da ton guda 0.06 kenan. Su kuma 0.0 0.12 suke nema ko 19. Saboda haka sai ka yi refresh kamar yadda kuke gani. To idan ka yi refresh bai yi ba, za ka iya komawa da baya ka sake dawowa nan ɗin domin ta ma confirming. Gashi nan confirming transaction. In ta yi wannan za ta mayar da kai ciki, sai ta baka dama su ɗauki gas fee ɗin da za su ɗauka. To yanzu za mu jira shi ya ɗan kammala wannan loading ɗin da yake yi. To haka dai zai ci gaba da loading. To amma daga sama yana nuna error wani lokacin. To idan yawan da aka yi ne da ana ta akwai congestion sosai a kansa, shi ya sa za ku ga abin baya tafiya yadda ya kamata. Amma dai idan ta gama za ta mun confirming, sai su ɗauki ton ɗin sai su turo mini da wato Avacoin ɗina cikin wallet ɗina. To ina so yanzu su yi ne, idan yayi sai na nuna muku daga wallet ɗinku yadda za ku yi, yadda za ku turo shi cikin ita Bitget ɗin ko Bitmart ɗin domin ku sayar da shi ko ku ajiye shi ko ku yi swapping ɗinsa ne. Yauwa, kamar yadda kuke gani akwai alamun wannan zai ɓata mana lokaci domin ya ƙi yin confirming ɗin kasancewar yawa da aka yi a kansa, to shi ne. Amma dai daga nan idan ya tashi, idan kun tashi zai nuna muku ku yi confirming ne, wanda zai nuna muku wani abu ne, sai ku ɗan yi dragging ɗinsa daga haka zuwa haka ko ya ba ku dama ku sa wato thumbprint ɗinku ko password ɗinku. Daga nan shikenan su ɗauki ton su sa muku Avacoin ɗinku a cikin wallet ɗinku. Saboda haka, saboda kada bidiyon yayi tsayi, za mu katsar da shi tunda bai zai ba zai ɓata mana lokaci. Amma na san in dai har ka zo wannan matakin, to sauran in sha Allahu za ka iya ƙarasawa da kanka. Don haka kai tsaye za mu tafi cikin Tonkeeper mu nuna muku yadda yake kasancewa. To bayan ka gama wannan wajen da kake gani, to idan ka dawo cikin Tonkeeper ka shiga, wato tun a nan ma za ka ga balance ɗinka ya ƙaru. Wato za ka ga Avacoin ɗinka kenan. Da haka sai ka zo ka danna send, wato send nan kenan, sai ka yi searching na Avacoin ɗin. Yauwa, okay, bari mu dawo farkonta. Misali muyi amfani da wannan. Yauwa, to a nan za ka gan shi, za ka iya ganin sa a nan. Wato misali a nan Avacoin ɗin, to za ka gan shi. Wanda idan ka shiga wannan wallet ɗin nan, bari mu mai da ita wannan ta farkon. To idan sun turo a nan za ka gan shi. Saboda haka idan ka tashi sai ka shiga send domin turawa, sai ka danna send. Idan ka danna send, to za ka je ka kwafo address na wato address ɗinka na Avacoin. Yanda ake kwafa address ɗin, za ka yi back ne kamar haka, sai ka taho cikin wato ko Bitget ko Bitmart. To mu da Bitmart muka yi amfani. Ita ma link ɗinta yana ƙasan bidiyon nan, ga wanda ba su buɗe ba za su iya dubawa domin su je su buɗe.
Za ka shigo cikin Bitmate ɗinka kamar haka. Bayan ka shigo, sai ka shiga asset, wato nan wurin. Idan ita ma Bitget ɗin ce, to ita ma dai haka za ka yi. Bayan ka shiga asset, to sai ka shiga wajen search. To bari ya buɗe. Sai ka shiga add crypto kamar haka. Sai ka shiga deposit crypto network, wato nan sai ka shiga. Bayan ka shiga, sai ka yi searching Avacoin ɗinka a nan. Ga shi da already na yi searching, sai ka yi searching kamar haka. To da ka yi search kamar haka, zai baka address ɗin da kuma memo. To sai ka yi copy na address ɗin kamar haka. Bayan ka yi copy, sai ka dawo, sai ka zo nan wurin kamar yadda kake gani. Sai ka zo nan wurin, sai ka yi pasting address ɗin kamar haka. Bayan ka pasting nasa, sai ka ƙara koma baya, sai ka zo ka copy wannan memo ɗin da kake gani, sai ka yi copy ɗinsa shi ma. Bayan ka yi copy ɗinsa, sai ka zo, yauwa, bayan ka yi copy ɗinsa, sai ka zo nan wurin, sai ka yi pasting ɗinsa shi ma kamar haka. Daga nan kawai sai ka danna continue. To da ka danna continue, to zai kawo ka nan. To sai ka taɓa wannan alama ta nan, nan kenan za ka ga Avacoin. Ai kun gani ban turo shi ba dama. Ban turo shi ba saboda ai ba su bani network da sauran connection na jama'a ya sa abin bai ton ɗin bai shiga ba, balantana su turo min shi. Saboda haka za ka gan shi a ton, sai ka taɓa nan wurin. Bayan ka taɓa, sai ka zaɓi Avacoin kamar yadda kuke ga akwai ton, akwai USDT. To kasancewar wannan zan turo Avacoin idan akwai shi, to ban sako shi ba sakamakon abin da na faɗa muku. To sai ku zaɓi Avacoin ɗin naku. Nan kuma sai ku sa maximum abin da kuke so ku tura. Idan dukan za ku tura, sai ku taɓa nan. Idan kuma akwai adadin da kuke so ku tura, sai ku rubuta. Daga nan sai ku danna continue. Kuna yin continue, shikenan za ku ga ya nuna muku ku tura. To daga nan sai ku tura. To shikenan fa kun tura. Sai ku dawo cikin wato Bitget ɗinku ko Bitmart ɗinku. In kun yi refresh zuwa ɗan wani lokaci, za ku ga sun tura muku cikin wato ita Bitget ɗinku. Zai shigo cikin Bitget ɗinku ba wani ɓata lokaci. Da haka da zarar ya shigo kuma, sai batun yanda za ku yi, wato za ku sayar da shi, ku yi trading ɗinsa, ku sayar da shi, ku samu kuɗinku. Da haka wannan kuma sai a bidiyo na gaba insha Allah. Ina fata an fahimta. Da haka wanda ba su yi ba sai su yi ƙoƙari su yi. Wanda ba su da Bitget ɗin shi ma akwai link ɗin yanda ake buɗe ta a ƙasan bidiyon description, sai a shiga aje a duba. Allah ya ba mu sa'a. Na gode.